Akalla mutane 24 a tarzomar. A cikin wata sanarwa da daraktan ƙungiyar a Najeriya Isa Sunusi ya fitar, ya soki yadda aka gurfanar da waɗanda aka kama a lokacin zanga-zangar. Wasu hare-hare da masu iƙirarin jihadi suka kai arewa maso gabashin Burkina Faso a farkon wannan makon sun yi sanadiyar mutuwar sojoji da fararen hula da dama, kamar yadda wasu majiyoyin tsaro biyu da kuma wata majiya a yankin da abin ya faru ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Wata majiyar tsaro ta ce a harin da aka kai ranar Litinin, 'yan ta'addan sun kai wa wani sansanin sojoji hari ne a ƙauyen Durgo, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama daga kowane ɓangare. Hakanan wata majiyar ta shaidawa kamfanin na AFP cewar masu iƙirarin jihadin sun sake kai wani hari a ranar Litinin ɗin dai kan wani ayarin motoci da ke tafiya tsakanin wato garuruwan Ɗori da kuma Gorom-Gorom. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya yi hasashen cewa tattalin arzikin Mali zai ƙaru da kashi 5% a wannan shekarar, wanda hakan ya biyo bayan ci gaban da ƙasar ta samu a ɓangaren samar da makamashin lithium, duk da rikice-rikice da ambaliyar ruwa da kuma raguwar tallafin da ƙasashen ƙetare ke ɓata. A wata sanarwa da asusun na IMF ya fitar, ya ce tawagarsa da ta ziyarci birnin Bamako ta gano cewar tattalin arzikin ƙasar na samun tagomashi. Mali da ke ƙarƙashin mulkin soji tun bayan juyin mulkin da suka yi a shekarar 2021 na fama da tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida da kuma IS.
RFI.
Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane 30 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ta biyo bayan mamakon ruwan sama a birnin Conakry, babban birnin ƙasar Gini. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar ta ce mutane 15 ne suka mutu a daren ranar Laraba, wanda ya ƙara yawan adadin mamatan da aka samu sanadiyar ibtila'in. Ƙaruwar adadin da aka samu a yanzu ya biyo bayan ambaliyar ruwa da aka samu da rushewar gine-gine da kuma zabtarewar ƙasar da aka yi a wasu unguwanni da dama. Hukumar ta ce baya ga mutanen da suka rasa rayukansu a baya-bayan nan, hakanan akwai wasu mutum uku da suka ɓace ba a gansu ba. 'Yan sandan Afirka ta Kudu sun ce sun kama wasu 'yanci ranar 1,000 da ba su da takardun izinin shiga ƙasar da ke aikin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba arewa maso gabashin ƙasar. Kakakin 'yan sandan lardin Mpumalanga, Donald, yankin da aka shafe mako guda ana kamen, ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AP cewar za a iya ƙara ƙarin kamun wasu mutane saboda har yanzu akwai masu haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba a mahukun ƙarƙashin ƙasa da ba su fito ba. Tukar da a shafa labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kotu a Colombia ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Alvaro Uribe hukuncin ɗaurin shekaru 12 a gidan yari bayan samunsa da laifin almundahana da kotun ta yi. Wannan ne dai karo na farko a tarihin Colombia da aka samu wani tsohon shugaban ƙasar da aikata laifin tare da yanke masa hukunci. Sai dai Uribe ya dage cewar bai aikata laifi ba, don haka ya shaida a kotun cewa zai ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yi masa. Uribe mai shekaru 73 ya jagoranci Colombia daga shekarar 2002 zuwa 2010, kuma ya jagoranci sojojin ƙasar wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu safarar miyagun ƙwayoyi da kuma na 'yan tawayen FARC. Shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin tura wasu jiragen ruwa masu ɗauke da makaman nukiliya biyu a yankin da ke kusa da Rasha, lamarin da ke a matsayin martani ga barazanar tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev ya yi. Sai dai Trump bai bayyana wuraren da ya umarci a kai makaman ba, wanda jiragen ƙarƙashin ruwa ne ke ɗauke da su. To labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yanzu kuma bari mu je ga shirinmu na gaba.
Masu saurare, barkanmu da warhaka.
Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin mu zagaye duniya. Daga nan sashen Hausa na Radio France International tare da ni Rukayya Abba Kabara. A cikin shirin za ku ji yadda gwamnatin jihar Katsina ta Najeriya ta tabbatar da mutuwar jami'an tsaro 130 a hannun 'yan ta'adda. Ƙasar Rasha ta nuna sha'awarta kan makamashin uranium na jamhuriyar Nijar. Ƙasashen duniya ciki har da Faransa sun nuna gamsuwarsu ta samar da 'yantacciyar ƙasar Falasɗinu don tabbatuwar zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Waɗannan da ma wasu labaran na cikin wannan shiri na wannan mako, sai a biyo mu. To madalla. Bari mu yaye kallabin shirin da tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar Katsina ta arewacin ƙasar ƙarƙashin jagorancin gwamna Dikko Radda ta tabbatar da mutuwar jami'an tsaro 130 a hannun 'yan ta'adda. Da yake jawabi, kwamishinan harkokin cikin gida na jihar Dr. Nasir Mu'azu ya ce 100 daga cikin wannan adadin jami'an sa kai ne da ke aiki ƙarƙashin gwamnati a hukumance, sai 'yan sandan gwamnatin tarayya guda 30. Game da wannan, masanin harkokin tsaro Muhammad Sani Makiga ya yi mana ƙarin haske.
Abin da ke faruwa a wannan yanayi inda ake samun hasara na ainihin jami'an tsaro, watan na mataki na farko inda ake samun kuskure wajen shugabanci, shugaba wanda zai jagorancin waɗannan jami'an tsaro na zuwa duk wani tunkaran wani farmaki ko kare farmaki, in bai san abin da yake yi ba, to dole ne a samu hasaran rayuka ta ɓangaren jami'an tsaro, wanda a turance shi muke ce ma casualties. Gaskiya a halin gaskiya, inda an ka samu casualties haka sun kai yawa, to gaskiya aikin jami'an tsaro ya ɓaci, saboda abin da ake duba sai an sake koma an ba su horo na musamman, saboda in ba a samu ƙwararren horo ba, wannan yana jawo shi ma tangarɗa, a samu hatsari babba na rashin rayuka. Kamar a ce an tunkari 'yan bindiga, a ce an samu hasara na ainihin jami'an tsaro sosai, ba ƙaramin barazana ba ne. Babban mataki da za a ɗauka, a tabbatar an sake komawa jami'an tsaron na a ba su horo na musamman. Ya kamata a tabbatar da cewa wasu irin makamai ne za a je wannan hari da su, sai an samu bayanai na sirri.
Har yanzu muna kan sha'anin tsaro a Najeriya, inda sojojin ƙasar suka sanar da halaka 'yan ta'adda kusan 50 a wasu jihohi da ke arewa maso tsakiyar ƙasar. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton wata ƙungiyar da ke bibiyar rikici a wannan yankin ya ce dakarun ƙasar da ƙarin wasu ƙwararrun jami'an tsaro sun yi wa 'yan bindigar kwantan bauna a yammacin Juma'a. Sakamakon haka ne rikici ya barke har suka kashe 'yan bindiga 45, inda dakaru biyu suka kwanta dama. Waɗance gwabzawa ta baya-bayan nan tsakanin dakarun Najeriya da 'yan bindiga da suka mamaye wasu yankunan arewa maso yammacin ƙasar da arewa maso tsakiya, kuma suke hana manoma sakar tare da jefa al'ummomi cikin bakin talauci. A ranar 22 ga watan Yulin nan, dakarun Najeriya sun kashe 'yan bindiga 95 a yayin wani samame ta sama da ƙasa da suka kai musu a wannan jiha ta Neja, kamar yadda ƙungiyar da ke bibiyar wannan rikici wadda ta wallafa wannan rahoto ta bayyana. Lamarin baya-bayan nan dai ya auku ne a ƙauyen Iburu na ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja a ranar Juma'a, amma sai a wannan Litinin aka sanar da shi. Rundunar sojin Najeriya bata ce uffan ba a lokacin da aka nemi ƙarin bayani daga gare ta, amma tashar talabijin ta gwamnatin ƙasar watan NTA ta ce hukumar tsaro ta DSS ta tabbatar da aukuwar lamarin.
Yanzu kuma bari mu gurgusa zuwa jihar Kaduna, ita ma dai ta arewacin Najeriya, inda mahukunta suka sanar da rarrabawa iyalan da ayyukan ta'addanci suka kora daga garuruwansu gidaje har guda 500. Wakilinmu Aminu Sani Sado ya aiko mana da cikakken rahoto kan wannan labari.
Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani shi ya jagoranci raba gidajen.
Haɗuwar mu anan ba wai biki bane kawai, wata hanya ce ta shaida waɗanda suka rasa mazajensu ko marayu ko kuma waɗanda aka raba da muhallansu sandira wannan rikici na 'yan bindiga a wannan jiha tamu mai albarka cewa ba a manta da su ba, wanda hakan zai kai mu ga sake gina jihar tare.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana yadda farin cikinsu ya kasance.
Sunana Rita Bello Bobo, muna godiya kuma muna farin ciki da wannan kyautan da muka samu yau. Mun gode wa Allah kuma representative daga Qatar Charity.
Sunana Muhammadu Awal Doka, sarkin malaman Giwa. Na ji daɗi ƙwarai da gaske game da karamci da mai girma gwamna ya mana. Kuma muna godiya ga wannan ƙasa da ta kawo wannan tallafi na gine-gine.
Sheikh Hamdi Abdu.
Shine wakilin ƙasar Qatar da ta gina gidajen a wajen taron.
Raba waɗannan gidaje ga al'umma da kuma ƙaddamar da raba kayayyakin sana'a an yi shi ne da zumar inganta rayuwar waɗanda rikice-rikicen ya shafa. Dukan wannan aiki wata 'yar uwa ce ita kaɗai ta yi wannan, sunanta Aisha bin Talhal. In Allah ya yarda za mu fara kashi na biyu na wannan aikin cikin watan da za mu shiga.
Wannan dai shine karo na farko da jihar Kaduna ta ga irin wannan gudunmuwa domin inganta rayuwar waɗanda harin 'yan bindiga ya shafa. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To yanzu kuma bari mu tsallaka zuwa jamhuriyar Nijar kafin mu sake komawa Najeriya, inda gwamnatin Rasha ta sanar da sha'awar kulla alakar kasuwancin makamashin uranium da jamhuriyar Nijar ɗin. Ministan kula da ma'adanai na ƙasar ne ya tabbatar da hakan. Ga Ibrahim Malam Cillo da ƙarin bayani ta cikin wannan rahoto.
An sanar da cimma yarjejeniyar ne bayan da tawagar ƙasar Rasha a ƙarƙashin jagorancin ministan makamashinta Sergei Tsivilev ta gana da shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani a ziyarar da suka kawo domin ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu, inda kuma suka ce an nuna musu dukkan waɗansu damarmaki da ke akwai a ƙasar Nijar da Rasha za ta iya taimakawa a kai. Shugaban tawagar ta Rasha ya shaida cewa babban gurinsu shine bunƙasa jin daɗin al'ummar ƙasar Nijar da na Rasha, tare da cewa za su yi aiki ne cikin aminci da mutunci da kuma girmama juna ƙwarai da gaske, inda ya sanar da kullar yarjejeniyar kan makamashin nukiliya na farar hula da kuma haƙar ma'adanan uranium. Ya kuma ƙara da cewa za su sanya tsari na ƙasashe biyu da zai ba su damar aiki tare akan abubuwan da suka sa a gaba domin bunƙasa maganar makamashi, noma, lafiya da ilimi. Kuma za su shirya tsarin horon injiniyoyi tun daga cikin makarantu har zuwa inda za su zurfafa iliminsu a cikin jami'o'in ƙasar Rasha. A nashi waje, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi alƙawalin naɗa wanda zai shugabanci kwamitin gwamnatocin ƙasashen biyu daga ɓangaren Nijar a cikin gaggawa domin sauƙaƙe aiki kan wannan yarjejeniya mai amfani.
Yanzu kuma sai Kamaru, inda bayanai ke cewa mahukunta sun haramta wa ɗan takarar shugaban ƙasar Ciroma Bakari fita daga ƙasar. Rahotanni sun ce jami'ai sun cimma Bakari a filin jirgin saman ƙasar lokacin da yake shirin yin wani balaguro tare da kange shi daga fita. Wakilinmu na Kamaru Lurwanu Shehu ya aiko mana da wannan rahoto.
Dakatar da ɗan takarar na shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta FSNC Issa Tchiroma Bakary fita daga ƙasar na zuwa ne bayan da ya isa filin jirgin sama da ke Yawunde akan hanyarsa ta zuwa ƙasar Senegal. Mamadu Danda shine na'ibin sakataren watsa labarai na jam'iyyar.
Yana kan yin tafiyansa na zuwa ƙasar Senegal. A tasan jirgin sama aka zaka ce mishi an ce kada ya bar ƙasa. Muna jira mu ji meyen dalili tukuna, sannan mu ga wani mataki za mu iya ɗauka. Ne ɗan takara kuma bana da 'yancin zuwa ko ina.
Na tambayi Muhammad Sadiq, masanin siyasa a ƙasar, ko gwamnati ta fara tsorata ne da ɗan takarar duba da yadda yake samun tagomashi.
Ba zan ce ta tsorata ba, hattara ta saka cewa ko riga ya fitan ma zai iya wani maganganun da kuma ta da wani hankali. Bayan ya fita daga cikin gwamnati, tona ma gwamnati asiriyan da abubuwa yake tafiya. Me tafiya ƙasar Senegal din a yanzu da farko da yake cikin gwamnatin bai tafi.
Issa Tchiroma ya fara zama rena kama ka gagayya ne ga gwamnati tun bayan wasu tarurrukan siyasa da jam'iyyarsa ta gudanar a arewacin ƙasar. Taron da aka daɗe ba a ga tarin jama'a irinsa ba, wuri ɗaya ya riƙa ganawa da sauran jam'iyyun adawa don neman ƙulla ƙawance da zai kawo ƙarshen gwamnati mai mulki a zaɓuka mai zuwa. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa ko dalilin hana ɗan takarar fita daga ƙasar. An hango jami'an tsaro na sintiri a gaban gidansa da ke Yawunde. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
Yanzu kuma shirin namu zai tsallaka zuwa Ghana, inda al'ummar ƙasar ke gudanar da wata zanga-zangar nuna kiyayya ga 'yan Najeriya da kuma kira gare su da su fice daga ƙasar su. Zanga-zangar dai ta samo asali ne biyo bayan zargin da 'yan ƙasar ke yi wa 'yan Najeriya da mamaye harkokin kasuwanci da kuma ayyukan asiri da kuma karuwar mata masu zaman kansu da ke yada musu cututtuka. Zuwa yanzu dai 'yan Najeriya mazauna Ghana na zama ne cikin fargaba da kuma tsoron abin da kaje ya zo. Bari na barku da Shamun Bako wanda ya aiko mana da wannan rahoto daga birnin Accra.
Anguwar Circle kenan, ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a nan birnin Accra, Ghana. A nan ɗaukacin waɗanda suke kasuwanci a ƙasar 'yan Najeriya ne, sai dai 'yan Ghana da suke tare da su a nan na nuna damuwa akan cewar 'yan Najeriya sun ƙwace musu kasuwanci, yayin da kuma suke nuna damuwa da cewar hakan ya haifar da kashe-kashen mutane da rikici da barna wanda ake ɗora wa 'yan Najeriya laifin da aikatawa. To gashi nan muna a nan Circle inda mu tattauna ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwa a nan yayin da suke nuna damuwa akan yawaitan 'yan Najeriya. Da farko gabatar mana da sunanka.
Sunana Alhaji Ben Alima.
Hali ya zo mu kan da muke bayi kan kasuwanci, suna son su bayi haka. Mu masalan mu ne ba mu hana su yin kasuwa ba, kasuwanci ba, su yi kan da doka ya sare.
Kuna kuma zargin su su ne sanadiyar zuwan su da yawa sun halatta aikata miyagun ayyuka da sauransu, shin haka kuma ne?
Insecurity na zuwa wannan zuwa sai abubuwa na sai da abin da bai dace ban za bincike kuma su ke bayiwa.
Prince Ikechukwu ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwa a Ghana ne.
To gaskiya wannan dai zargi ne, ba gaskiya ne ba gaskiya. Saboda ba yadda za a yi mutum yana zuwa yana kasuwanci kuma da 'yan garin ake kasuwanci a ce wai ana ƙwace musu. Saboda ana zaune lafiya, wasu an je an kona musu shago, mu da 'yan Ghana da 'yan Najeriya duk ɗaya muke.
Ana zargi kuma wai irin kisan kai, a yanka sassan mutum a yi maganin kuɗi da shi da sa, ana zargin 'yan Najeriya da aikata waɗannan abubuwa.
Saboda mai duk inda ake yin irin wannan abubuwan a nan ɗin ma ana yi, a ko ina dai ana yi.
'Yan Najeriya dai sun mamaye ƙananan kasuwanci a nan birnin Accra da kewaye, al'amari da 'yan ƙasar ke nuna damuwa a kai. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Madalla. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi gargaɗi game da ƙaruwar cutar amai da gudawa wato kwalara. Yana mai cewa matuƙar ba a yi hattara ba, yara sama da 80,000 ne ke cikin haɗarin kamuwa da cutar mai tsanani cikin wasu ƙasashen yammaci da kuma tsakiyar Afirka 12. Abida Shu'aibu Baraza za ta ƙarasa mana wannan rahoto.
UNICEF ta ce tun farkon barkewar cutar ta amai da gudawa a ƙasashen Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da kuma Najeriya ya haddasa fantsamuwarta zuwa iyakokin ƙasashen makwabta ta yadda ta ci gaba da yaɗuwa zuwa sassa daban-daban. A cewar asusun na UNICEF, tuni aka ga bazuwar wannan cuta a ƙasashen Chadi da Congo baya ga Ghana da Cote d'Ivoire da kuma Togo, yayin da ƙasashe irin Jamhuriyar Nijar da Liberia da Benin da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya baya ga Kamaru ke cikin shirin kota kwana, lura da samun ɓullar cutar a wasu lokutan baya. A cewar asusun na UNICEF, tuni aka gaba zuwar wannan cuta a ƙasashen Chadi da Congo baya ga Ghana da Cote d'Ivoire da kuma Togo, yayin da ƙasashe irin Jamhuriyar Nijar da Liberia da Benin da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya baya ga Kamaru ke cikin shirin kota kwana.
To yanzu kuma sai Libya, inda nan kuma dakarun ƙasar suka sanar da kama mutane sama da 1,500 'yan ƙasashen waje waɗanda ke zaune a ƙasar ba tare da cikakkun takardun izini ba. Ka misali na ɗauke da cikakken labarin.
Ministan kwadago na ƙasar Ali Al-Abdul ne ya shaida wa manema labarai hakan a lokacin da suka kai samame yankin, inda ya ce 'yanci ranar da ke aiki a ƙasar da aka kama ba su takardar zama ko ta kiwon lafiya ko kuma ta fasfo. Ministan ya ce za a kwashe mutanen daga nan a mai da su wata cibiya da ke ƙarƙashin hukumar yaƙi da masu tafiya cirani ba bisa ƙa'ida ba don a yi musu hukuncin da doka ta tanada. Sai dai babu wani ƙarin haske kan ko za a maida 'yanci ranar ƙasashensu na asali. Dama dai a farkon wannan watan ne wasu wakilan ƙungiyar Tarayyar Turai da ministoci daga ƙasashen Girka da Italiya da kuma Malta suka ziyarci Libya don tattauna yadda za a dakatar da 'yanci rani ƙetarawa Turai. Mafi yawancin 'yanci ranar da aka kama na ƙoƙarin ƙetarawa Turai Libya ake mai da su kuma a tsare su a ƙarƙashin tsauraran matakai, abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sha yin Allah wadai da shi.
Madalla. Yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda 'yan ƙasar ke kokawa kan tsadar wutar lantarki a daidai lokacin da wutar ke ƙara ƙaranci. Wannan lamari dai ba iya ɗaiɗaikun mutane yake yi wa illa ba, har ma da kamfanoni waɗanda ke sanar da dakatar da ayyukansu a kusan kowace rana sakamakon rashin wutar da tsadar man diesel, abin da ke tilasta tsadar kayayyaki. Comrade Bello Basi ɗan gwagwarmayar kare fararen hula a Najeriya ne, ya yi mana tsokaci kan wannan matsala a tattaunawarsa da RFI Hausa.
Wato Michael, matsala ta wutar lantarki a Najeriya, idan ka tsaya ka kalle shi da kyau kai tsaye zaka iya kiransa da wani abu mai kama da jagwal, ko kuma in kira shi jagwal kai tsaye. Saboda ya cakuɗe, ya lalace, kuma manazarta da dama suna kallon al'amuran da yake faruwa a cikin shi da gangan yake faruwa. Saboda abin da yake faruwa a ƙasar nan akan harkar wutar lantarki duk duniya ba inda yake faruwa. Kar ka manta akwai rahoto kwanakin baya da aka fitar ya nuna cewa duk Afirka babu ƙasar da take shan wahalar wutar lantarki irin Najeriya. Duk da kasancewar akwai ƙasashe da dama waɗanda mu muke ba su wutar lantarki.
To a ganin ka, wani babban ƙalubale ne ke tattare da tsarin da farashin wutar lantarki a Najeriya da har aka kawo wannan gaba?
Cin hanci da rashawa ne. Cin hanci da rashawa ne. Ina tabbatar maka inda da akwai tartibiyar gwamnati wacce take da aniya da kumacin kawo gyara tare da tausayin al'ummar Najeriya, wallahi abin da ke faruwa a harkar wutar lantarki ba zai faru a ƙasar nan ba.
To comrade, wasu na ganin ana hukunta su ne maimakon waɗannan kamfanoni da ka lissafo watan da ke gazawa.
Kuma suke ganin lokaci yayi da za a fara ɗaukar mataki na shari'a a kansu. Me za ka ce akan haka?
Wane ne zai ɗauki mataki na shari'a a kansu? Ai idan talaka bai da gatan da ya wuce gwamnati a ƙasa. Ai ba sai an ɗauki mataki na shari'a a kansu ba. Akwai dokoki da ƙa'idoji, akwai dokar da suke aiki a ƙarƙashinta wadda aka yi hukuma da za ta sa musu ido a matsayinta na regulatory body. Amma wani abu da yake faruwa a ƙasar nan, duk wata hukuma da take kula da wata ma'aikata ko take kula da wani ɓangare na aiki na musamman wanda ya dogara da kanshi, zaka ga cewa kamar haɗin baki ne tsakanin wannan regulatory bodies ɗin da kuma waɗanda suke aiki a ƙarƙashin su.
Mun gode ƙwarai da gaske, Comrade Bello Basi.
Yawwa, thank you very much.